Ba shakka musulmai da muke wannan guri mun ji irin miyagun kalmomin da malamin ya amfani da su a kan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wadda kowane guda ɗaya daga ciki hukuncinta a musulunci ridda ne. Duk da a bayanan malamin ya nuna cewa nasabtawa annabi akai, ma'ana jingina masa akai, ba shi ne mai faɗarsa ba, a'a wani ne ya faɗa, shi korewa yake yi. To abinda mu yanzu muke bukata shine malam ya nuna inda aka faɗi waɗannan kalmomin da zan faɗa yanzu, wanda idan ya faɗe su muka gansu a littattafan musuluncin, to kuma sannan sai mu taya shi aikin korewa cewa waɗannan abun ba su tabbata ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Abu na ɗaya, an ji malamin ya yi magana cewa an mai da ma'aiki wani arni. To ina so a nuna min kalmar arne ɗin a ciki wadda malam ya ce an mai da ma'aiki. Sannan malam ya yi maganar ya jingina wa ma'aiki kalmar bunsuru, wal iyazu billahi, wanda ala ayyati halin zagi ne kan zagi ya iya cikin wannan kalmar. Sannan malam ya jingina wato kalmar bamaguji ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda an jiji malam ya maimaita cewa wannan ne abin da yake bukata in an zo shine wanda zai nuna. To waɗannan a taƙaice ina buƙatar su daga cikin littattafan musulunci inda aka yi waɗannan kalmomi akan ma'aiki. Kuma afuwa, na ga malamin waya yake budawa ya faɗo hadisi, ni ina so ne a nuna min a littafi, wato ban yarda da waya ba kenan. Littafin da aka faɗa aka ce akwai littafin nake so a ɗauko, ga juzu'in, ga shafin, ga lambar hadisi na dubu kaza ne. Idan na gani da izinin Allah kuma amsa za ta biyo baya.
Yanzu za a ba Malam Jabbar minti 10 don ya ba da amsa akan wannan tambaya.
To, minti 10 shi ne tambayar. Yanzu wannan zance da ya ɗauko, an ce minti 10, ita nake ta maimaita ta, a ɗauke ta ita kaɗai a tauna ta. Ba ma guje, inda zan tambaye shi bai mai ba ma gujen da larabci na san bai sani ba. Kwarkwasa da suke cewa, wataƙila nan duk a larabci sai dai na gaya musu ita ga su. Me kwarkwasa a larabci? Sanda ka ce ba abu, an ce ba ma guje, to faɗi me ba ma gujen ka ji babu. Hadisi ne na kawo wannan ɗan tabatin da shine na farko, kuma a tsari na gashi shine na farko. Yanzu sai in jero haka na ci za a yi. Hadisi ne 5163 cikin Bukhari, ka iya buɗe naka. 5163 ya koro, ya ce gashi gashi an yi bikin Nana Zainab, annabi ya zo ya tadda mutane su fita su dawo, su fita su dawo, shi da annabi mutane sun ki fita. Ƙarshe annabi dai ya nuna, ya sa aka nuna musu kunyar su yake ji, yana son ya kaɗaita da iyali, suka fita. Mu tafi mahallin shahidi. Ya ce sun makarajan nabiyu na Awal hujurati wa kharajtu fi isrihi fa qultu innahum qad dhahabu faraja. Naje na ga mai jama'a duk sun fita ba kowa yanzu sai amaryarka. Faraja wa dakhala baita wa arha sitira wa inni la fil hujra. Ya dawo shiga ɗakin ya saki, ka ce labule ka ce rufe ƙofa duk ɗaya ne, ya saki, ma'ana dai kaɗai ce. Wa inni la fil hujra, ni kuma ina ciki wallahi wallahi. To nan gaskiyar magana a sanin mu arna ne suke wannan, arna ma ba sa yi, mata aure su saki labule. Ka ce a ba wannan ake nufi ba, sai in ce ai akwai karo yana nan kashi kashi da yake cewa a Buharin da ya taho zai shiga cewa da shi koma, sai ya saki labule, sai aya ta sauka ta cewa ku daina shiga wajen annabi lokaci kaza da lokaci kaza. Tana nan a Buharin. Wannan kuma lafil hujrati gata karo ne, ya ce wallahi ina ciki. To tambayar da nake son mai a jawabin da zai mun tare da munin wannan maganar wadda Bukhari kaɗai yarwace ta duk duniya, a ƙare ni gani ga su, inda ɗalibai na ne yau ba a cikinsu nake ba, duk duniya ba ita. Ni ina cikin ɗakin ya saki labule da matarsa amarya, ya sai da kuma ya bari kowa ya fita, shi ba a san ya fita kenan, kuma ya fita ya faɗa wata ruwayar na zo zan shiga kamar da na saba shiga. To tambaya ta ta farko, shi isnadin nan za a ga ta'alikinsa Bukhari ya ce ƙala Ibrahim ibn Dahman an Abi Usman wasu muhul ja'adu an Anas ibn Malik ƙala ya korota. To wallahi Tallahi billahi kaga annabi akai. Wannan isnadin kirkirarre ne, na bi shi, isnadai ne uku aka murɗe su, kuma dole wannan ya buƙaci lokaci na fitar. Kuma wanda yake a cikinsu malaman hadisi ne a Saudiya suka yi su ƙalubalanci ne, murɗa su aka isnadai ne guda uku, shi matanin isnadai ne guda uku aka murɗa. Ga Ibn Hajar na taho da shi da ake a tambayi magabata, baki uku yayi kan tabbatar da isnadin, baki uku yayi. Abin da ya faɗa a Fathul Bari, wannan hadisi saboda Buhari shi kaɗai roce shi duk duniya. Annabi ya ce, Anas ya ce ya kaɗaita tare da annabi sadda ya tare da Nana Safiya, Nana Zainab afuwa. A nan cewa yayi ai lallai ana wani malami ya gaya mu Nasa'i ya ruwaci wannan hadisi shi ma. A nan sai ya ce wannan hadisi yana a cikin wato annukat kenan, annukatu ziraf, wanda da lokaci kamata in buɗe karanta reference in ja inda amin adalci ta lokaci. Me ya ce? Akhrajahu sin aidan fil manaqib fil kubra an Ahmad ibn Hafs an Abi Ibrahim da Haman an Abi Uthmana wa bihi, da wannan lafazi na Bukhari, wa inni la fil hujrati, wanda shine na kira maguzanci, shine kuma ɗabi'un arna a ce a kaɗaita da iyali da wani, ko maguza ba mu san sani ba, dan dai misali ne ba da abin da za ka sai da wannan. To bihi ɗin nan ga Taghliqut Ta'liq a nan kuma ya ce ya duba iya bincikensa bai samu lafazin ba. Waɗannan su ne in ne wannan bayanin a ce na taɓa su. A nan ya ce an ba shi labari, kuma taɓa wadda ake cewa na yi ga aini ƙaryata shi yadda nake faɗa. Ya ce wannan faɗa maganar da yi ba mu san inda ya ji ta ba, ya gaya masa. Da lokaci buɗa zan karanta. Ya koro ya ce in wane yake nufi ya gaya mai ba a haife shi ba lokacin. Waɗanda sifar da ya bayar duk ya koro masu sifar, ya ce bai gamu da su ba. Gata ya ƙaryata shi. Kuma nan ya ce an ba shi labari, nan ya ce bihi Nasa'i ya ruwaci wa inni lafil hujrati, a nan ya ce bai taɓa ganin hadisin ba banda a Bukhari. In na faɗa su ce na zage su, amma ba a ga me ya faɗa wa ma'aiki ba a nan. Jama'a a iya sani na musulmi ba cikakke ba zai wannan abu ba. Da haka inda aka ce wannan abu sifa ce da an sani, su ma'arnan sai mun ba su haƙuri in muka faɗa. Mu yi kan mu adalci. Yanzu wannan a gurguje na faɗa, inda na ɗan ban lokaci isasshe, to a nan ne za a gane menene munin maganar. Masu sharhi 25 ga su, inda ɗaya da ya tauna ta ina jiran su faɗa. Wa inni lafil hujrati ya suka fassara ta? Ba ɗaya da ya iya tauna ta, babu ɗaya da ya iya tauna ta, inda shi a duba a ƙare ne. Babu malami ɗaya da ya iya faɗar me ake nufi da ita, gudunta suka yi duka. To ni a gani na dole mu tsarkake annabi ko ba wannan matsala balle ga ta taso ana ɗauko ana challenge ɗinmu. Da haka na ci kamar ba ma guje, ban ce ba ma guje ba, kamar kuma sun mayar, kuma sun mayar na ci kuma ƙaryata su ne. To wanda ya ce ba kamar da farko me ba magujan ma da larabci ake ci me ba magujan. Ta nake ɗabi'a ce ake ta kaskanci sai a ce kamar ba ma al'adar Bahaushe ce, ko a kai a ce kamar ba ma guje. Ashar ɗin nan kawai kai ta kazama a ce kamar ba ma guje, ya shiga ɗaki da matar aure da wani. Kuma maganar bunsuru a ce nake wanda ya auri wata ya saka dan wani ya aura, annabi ya ce bunsuru ne, shi wanda ya auren ya saka bunsuru ne. To ya kuma riwayoyin da inda da lokaci na dinga jero su za a ga wannan ƙaramin magana. Annabi ya yi idlaƙin wannan kalmar da kalmar bunsuru tana nan a cikin littafin hadisi kuma sai inganta ta. Ga abin da bai kai ɗaya bisa ɗarin wannan da suke nasabtawa ma'aikin Allah ba. Saboda haka inda matsala ba ani ba ne a littattafan nan ne, kuma kamata yi mu kishin ma'aiki ba kishin su ba. Kuma batun waye faɗa waye faɗa duk da lokaci zan ɗauko. Wannan fassarori haka suka yi su, wanda suka zo kuma da wani abu saɓanin wannan san rai ne zaka ga ba zai karɓu ba a hankalci. Laka haja laka fiya inna fiya laka haja, Ibn Hajar haka ya faɗa, ba laifi namiji mace ta yi sha'awar namiji ta gaya masa ina sha'awarka, yana cikin Fathul Bari, ya ce babu laifi, ya tabbatar da batun sha'awa ce. Kuma in ba dan sha'awa ba ce ya za a ce Za ta ce ma aƙalla haya'aha. Aure za a ce ma aƙalla haya'aha, ana nufin aure. Tana tur da ita, tur da ita, bayan aure ta magana. Kuma aure ne, mai irin aure ne za a ce tafi kwararo. Ala ayyi hal dai, magana ta gaskiya, ina ba ku shawara, in da ba laifin nan ƙaƙaba mun ake sa da ƙarfin tsiya ba, to a ɗauki topic daki daki, mu zauna da bayin Allah nan, a ɗau duk magana, in kawo dalilai na cikakku da references, su duba su su gani. In sun gamsu shikenan, in ba su gamsu ba su dawo su warware. Haka har mu gama da ta ɗaya. In mun gama ranar mun tafi ta biyu, ba laifi. Ka ayyana lokaci, ai ta zama har mu girmama annabin mu, girmama addinin mu. Ni shawarar da nake bayarwa kenan. Minti goma goma nan kamar an tsara ni kawai, dama a zo a yi min abin da za a ce da ƙarshe baka amsa ba. Saboda da za a amsa karatun awa 3. Ai da ɗaliban na da ake ta aibatawa kawai cewa ne da su an mai da annabi kamar kwarto, za su hauni da duka. Sai da na yi dogon bayani suka ga haka ne. To ya wajaba wannan bayanin yadda yake faɗa ina yi a can, yana son masa nan yaban lokacin da aka ban a can. Amma can ba a minti 10 nake jawabi na gama ba, awa 3 nake sannan a gane ni. Yanzu ko shi ya ce a minti 3 zan fitan mai da wannan abu, a minti afuwan 10. To wannan shine rashin adalcin da nake.
Dan haka ina maimaita tambayoyina. Kalmar bama guji ina ta zo? Kalmar arne kan ma'aiki ina ta zo? Kalmar bunsuru ina ta zo? Malam ya yi ƙoƙarin ɗan tabukawa ta yadda ya buɗe Sahih Bukhari rakami na 4000, ma'ana hadisi na 4793, ya kawo bayanan da yake a cikin hadisan. To dunkulallen abin da malam gabar da ya riƙe yake cewa ita ce wadda yake tuhuma da maganar maguzanci, maganar cewa fama adri, ban sani ba, akhbartuhu aw ukhbara anna alqawma kharaju faraja hatta idza wada'a rijlahu fi uskufatil babi dakhilatan wa ukhra kharijatan. Yake cewa na shiga har sai da ya zama ɗayan kafata tana cikin ɗakin, ɗayan kafata tana wajen ɗakin. Arkhas sitra, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki sitra, ma'ana ya sake labule, ya sauke labule. Baini wa bainahu, tsakani na da tsakaninsa. Kenan yana siffanta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam na ciki, shi kuma yana waje. Wa unzilat ayatul hijabi, sai aka saukar da ayatul hijabi. Wannan shine gayar abin da yake cikin gabar da malam yake karantowa har a nan gurin din, yana yin fassarar da ba haka aka rubuta a gurin ba. To wala Allah ko a cikin ƙarancin sani na ne ban sani ba, amma da buƙatar malam ya karanta ya fassara, kuma duk kamus ɗin larabci da malam zai faɗa na duniya ya faɗe shi, ya buɗe cikin kamus ɗin ya nemo min wannan kalmar. Insha Allah na tabbatar wannan abin zai gaji da shi.
Yanzu za mu ba Malam Abdul Jabbar minti 5 ɗin da dama yadda aka tsara kenan.
To ai abin da na faɗa daban, nassin da ya ja daban. Ni nassin da na ja faraja a yake, ka duba Bukharin ka gani. Wa dakhala baita wa arkhas sitra wa inni lafil hujrati, shi na kawo ni. Nassin da na kawo daban, wanda ya kawo daban. Lafil hujrati, sannan na kuma yi magana muhimmiya da matsayinsa na malami ya kamata ya tauna ta, cewa ƙirƙirarren isnadi ne, tatsuniya ne isnadin. Ibrahim ɗan Ɗahman bai taɓa ruwaita auren na Zainab ba ma a iya binciken da ne gaba ɗaya, illa a wannan gun Bukhari kaɗai a duniya ya ruwaita. Kuma ga ta na faɗa, ga bin Hajar ɗin da ake cewa malamai me suka ce, baki uku ya dinna zo da su, kowanne ba zai haɗu da ɗan uwansa ba. Labari aka ban, na gan shi yana ciki, babu shi a ciki, ga littafin. Kuma a ƙarshe ga abin da aka faɗa wa aiki. Mugunyan maganar da na ce kamar tashbihi nake, saboda kowa san ɗabi'a nan ba ta musulmi ba ce, balle ma'aiki, balle shugaban annaba sallallahu alaihi wasallam. Na ce ko zagi aka yi kazami akan ce kamar ba ma guji, misali ne, balle wannan gurin gunduman magana arhas sitira wa inni lafil hujra. Kuma na ce babu shi a duk wani littafi sai Bukhari. Ya kamata ita ma inda akwai a gayan wanne ne bayansa, kuma da ta'aliki ya ka bai faɗi gun waye ji ba, bai faɗa ba. Malamin da ya fi kowa sanin Buhari gashi baki uku yi.
Malamin da yake mu'asirinsa, abokinsa, ya ce ƙarya yake gasu. Ya kamata ya tauna wannan.
Malam Mas'ud, bai cike ba, amma Malam Mas'ud, minti 5.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. A cikin jawaban malam ya ce na canza masa, to amma daɗin da na ji ya kawo wanda shi.